Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Raba yaƙi da iPhone da iPad a bikin ɗan Buhari ya jawo cece kuce. An yanke wa Sadiya Haruna hukunci. Wasu bidiyo da hotuna da aka dinga yadawa da ke nuna irin kayayyakin da ke cikin 'yar jakar da aka rarraba wa baki mahalarta bikin ɗan shugaban ƙasa Yusuf Buhari da matarsa Zara Nasir Ado Bayero ya jawo cece kuce, ganin cewa har da waya ƙira iPhone da iPad ta kamfanin Apple da kuɗin sai ta sama miliyan 1 da sauran kayayyaki a cikin jakar. Wannan lamari ya ɗauki hankula, inda aka dinga yama ɗiɗi da wannan bidiyo ana ta maganganu kan lamarin, inda masu bambancin ra'ayin siyasa suka ɗauki wannan a matsayin abin suka. Sai dai ba da jimawa ba sai aka fito da hotuna da suka nuna an raba irin waɗannan kyaututtuka a bikin 'yan shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, tsohon shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Baya ga haka, masu bada kariya ga fadar shugaban ƙasa sun musanta batun da wasu ke yi na cewa da kuɗin talakawa aka rarraba wa mahalarta bikin wayannan kyaututtuka, inda aka bayyana mahaifin amarya ciyaman ɗin kamfanin Nine Mobile ne, kuma kamfanin na Nine Mobile su ne suka ɗauki nauyin rarraba wayoyin. Tuni dai wasu daga malaman ƙasar da masu shafukan sada zumunta ke kuka da ganin irin ɓarnar kuɗin da aka yi a wannan biki, da aka yi shagulgula ɗaiɗaiɗai har 10 a wurare daban-daban, a yayin da ƙasa ke cikin matsin tattalin arziki. Talakawa na kukan yunwa, masu garkuwa suna kame 'ya'yan talakawa da sauran ƙalubalen da ƙasa ke ciki. A nan kuma, mujallar fim ta rawaito cewa wata kotu a birnin Kano a yau ta yanke wa jaruma kuma furodusa fina-finan Hausa, Sayyida Sadiya Haruna, hukuncin komawa Islamiyya. Sadiya dai ta shahara wajen sayar da kayan ƙarin ni'ima da ƙarfin maza ta hanyar social media, kuma tsarin yin tallata yana ba wasu mutane mamaki ko haushi. Wanda hakan ne sa jami'an hukumar Hisba suka kama ta a ranar Juma'a da ta gabata, 20 ga watan Agusta shekarar 2021. Hukumar ta danƙa ta ga hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Su kuma 'yan sanda suka maka ta a kotun shari'ar musulunci da ke hukumar Hisba ta jihar Kano bisa zargin yaɗa hotunan batsa a kafafen sada zumunta da sunan sana'a. 'Yan sanda sun gurfanar da kyakkyawar jaruman ne a gaban mai shari'a Ali Jibril Danzaki, wanda shi kuma bayan an gabatar masa da bayanai sai ya yanke mata hukuncin sanya ta a makarantar Islamiyya mai suna Darul Hadith na tsawon wata 7. Ɗaya daga sharaɗin da alƙalin ya gindaya mata shine za ta riƙa zuwa makarantar tare da riƙe jami'an hukumar Hisba. Hawa kuma ya bayyana cewa a duk sa'ilin ta je makarantar za ta riƙa sa hannu a wata takardar shaidar ta je din. Daga nan aka sake ta ta tafi gida. Wakilin mujallar fim ya so ya ji ta bakin jaruma kan wannan hukunci da aka yanke mata, amma abin ya faskara.
Da Allah ku yi haƙuri, ba sai na yi sallama ba dai. Assalamu alaikum. Na rantse da Allah, Umma Shehu, baki isa ki zo ki ja mana magana, ki ja mana abun faɗa ba. Har ma yaushe kika ji daɗin zama da Sadiyan har da zaki tsaya ta fito ta dinga bata san darajar annabin mu ba, har ki zo kina goya mata, kina zagin ƴaƴan uban wasu, mijin wasu, ki dinga ce musu ai su ma zaki nuna musu inda suka je suka yi zina da mutane. Ko wallahi idan baka iya bakinka ba, idan baka iya harshen ka ba, sai ka sha wuya a rayuwa. Ba zai ki dinga ja ƴan Kannywood magana ba. Nan da ta zo tana abu na gaba ki fito kin yi magana ba, sai da aka kama ta za a yi mata hukunci daidai da abin da ta aikata, ki zo kina zagin yan Hizba. Yan Hizba aikin Allah suke yi. Wallahi babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Ko ni ne ba daidai ba, za a hukunta ni daidai da laifin da ne. Sai ki bi ta Kurmawa, tana Kurmawa can, ba kuma beli babu tara. Ki je sauran bayani, ki je ta miki bayani. Kuma wallahi ki kiyaye kanki, ba zai ki ja yan Kannywood zagi ba, ki zo dan yan Hizba suna aikin Allah ki zo kina zagin su, kina musu kazafi ba. Wallahi ke da su. Sai ki je Kurma. Idan kika je Kurmawa, idan za ki je, ina da garin kwaki da mandawa. In ba ku gane mandawa ba, yan gyaɗe-gyaɗen nan ne da siga. Kin gane? Alhamdulillah, yan Hizba ina bayan ku 100%, kuma bana bayan Umma Shehu abinda ta faɗa a kanku, ba ma a kanku ba, akan addinin musulunci. Abinda ta faɗa a kai ma wani kazafi ne, wani reni ne, wani jahilci ne, wani rashin sanin Na gaba da kai ne. Sai ki je kurma ki same ta. Ina da biredi da siga da gwarin kwaki, sai ki kai, dan ni bana son in ga mutum yana jin yunwa. Eh, kuma ki kiyaye kanki, ki kiyaye harshen ki, ba zai ki ja mana magana ban yi niyan magana a wannan abun ba. To wannan maganar da kika sa kika zagi yan Hizba, wallahi shi yasa na fito na yi magana. Ba ma tare da ke, ba ma goyon bayan abin da kika yi. A to yan Kannywood mu ba haka muke ba, ba haka muke ba. Kuma ki kiyaye bakin ki, kuma ke ma ki kiyaye. Kuma wallahi azim idan kika ce zaki da ni, wallahi azim faɗa na da kika san kurma baya mutuwa.